Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku tsaya ku kalli ɗaya daga cikin mahajjatan Najeriya wanda Allah ya karɓi rayuwarta a ƙasa mai tsarki. Wannan da ita ce ɗaya daga cikin mahajjatan Najeriya wadda ta samu rasuwa a ƙasa mai tsarki. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon kuwa, a lokacin kafin ta tafi, ita da 'ya'ya da 'yan uwa da jikoki, a yayin da suke taya ta murna, za kuma su yi mata rakiya daga gida zuwa airport. Gashi nan an ɗauki bidiyo da kuma hotuna domin a ajiye tarihi, sai dai ba a san cewar tafiyar kenan ba, ba za a sake haɗuwa ba sai a gidan gaskiya. Wannan da yi rasuwa da kuke gani ita ce abar da kowane musulmi yake fata, domin kuwa ba kowane musulmi bane yake samun irin wannan kyakkyawar cikawar. Ita dai tata ta yi kyau kuma ta rasu a kan hanyar ibadar Allah, kuma haƙiƙa mutuwarta ta jijjiga mutane, musamman ma a shafukan sada zumunta, domin kuwa kowane musulmi yana addu'a da fatan shi ma ya yi kyakkyawan ƙarshe irin wannan. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji ƙanta, ya gafarta mata da rahama. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kalmar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, amin.